Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi Allah wadai da yajin aikin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta tsunduma a wannan rana. Yana mai bayyana shi a matsayin haramtacce sakamakon yadda ƙungiyar ta bijirewa umarnin kotu na dakatar da tafiya yajin aikin. Yayin da Nuhu Ribadu da ke baiwa shugaba Tinubu shawara kan harkokin tsaro ke cewa ya kamata mutanen ƙasa su san Najeriya na cikin talauci. Shi kuwa tsohon ministan matasa da wasanni Solomon Dalung ya ce haƙuri da kawaicin da talakan ƙasa ke yi wa gwamnatin na daga cikin manyan dalilan da ke ƙara ta'azzara tarin matsalolin da ƙasar ke fuskanta. A gabar da ake ci gaba da fuskantar ƙaranci da tsadar man fetur a arewacin wannan ƙasa, zauren dillalan man ya danganta matsalar da yadda hukumomin gwamnati ke ƙin biyan kuɗaɗen da suke bi bashi tun daga lokacin da aka janye ba da tallafin man.
To sun riƙe mana kuɗaɗen mu, sun hana mu tun da aka janye tallafin nan, aka daina ɗauko kaya ana biyan kuɗin dako. So kullum muna fama akan su biya mu kuɗaɗen mu don mu samu mu yi amfani da shi don mu riƙa siyo man muna saidawa, amma hakan ta gagara.
Masauraro, Assalamu alaikum, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban ta cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. A yau ne aka wayi gari haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC tare da takwararta ta TUC sun fara gudanar da wani yajin aikin sai baba ta gani, wanda suka ba da sanarwar fara shi tun a makon da ya gabata. Biyo bayan dukan kawo wuka da suka zargi jami'an 'yan sanda sun yi wa jagoran ƙungiyar na ƙasa Joe Ajaero a wani gangami kenan na nema wa kai haƙi da ya gudana a jihar Imo. Cin zarafi ne da ƙungiyar ta ce ba za ta lamunta ba har sai an kai ga ɗaukar matakin ladabtarwa ga gwamnan jihar ta Imo Hope Uzodinma, da suke zargin da yin amfani da 'yan sanda da kuma 'yan banga wajen afkawa tawagar ƙungiyar. Lamarin da har ta kai ga ƙungiyar ta gudanar da wata zanga-zanga a filin sauka da tashin jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke birnin tarayya Abuja, a ƙoƙarinsu na yin hani ga masu shirin tafiya Owerri, babban birnin jihar ta Imo da ke kudu maso gabashin ƙasar nan. Comrade Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC cikin wata tattaunawa da ya da sashen Muryar Amurka VOA. Ya ce irin wannan cin zarafi da aka yi wa 'ya'yan ƙungiyar a jihar Imo ba shine farau ba, don haka ba za su zuba idanu hakan na ci gaba da faruwa ba. Kuma a batu na yajin aiki yanzu ma suka fara har sai sun ga abin da ya ture buzu naɗi.
Wannan gwamna ba ya fara wannan abu ba. A wannan jiha nan, in 'yan Najeriya ba za su manta ba, akwai wani shahararren ɗan siyasa a ƙasar nan, Ahmed Gulak. A nan aka kashe shi. Wai jihar Imo ita ce kaɗai jiha a Najeriya da za a dinga cin mutuncin mutane da shauransu? Kuma abin da zai baka mamaki, wai a ce gwamnatin tarayya bata fito ta tudu wannan abu ba, kuma wa'annan 'yan sanda da suka yi wannan abu har yau ba gabatar da su gaban kuliya ba. Wannan ya zama renin wayo da cin mutunci wanda ita ƙungiyar kwadago ba za ta ɗauka ba. Muna kallon wasu tsirarru suna juya mana ƙasa da suka ga dama, daga cewa a biya ma'aikata kokinsu kawai sai zama ƙari. Yajin aiki na mai tabbatar maka an fara kenan, sai illa ma sha Allah, dan ba zan iya ce ma ga ranar da za a gama wannan yajin aiki ba.
Comrade Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ƙwadago na ƙasa wato NLC. Sai dai gabanin ɗaukar wannan mataki sai da wata kotun ta dakatar da ƙungiyar ta ƙwadago daga tafiya yajin aikin. Biyo bayan ƙarar da ministan shari'a kuma Anthony Janar Lateef Fagbemi ya shigar gabanta domin dakatar da yajin aikin, wanda kuma ƙungiyar bata fasa ba dogaro da cewa babu wani umarnin hani da ya iso gare ta har zuwa wannan rana ta Talata. A nan Kano ma dai reshen ƙungiyar ya bi umarnin uwar ƙungiyar wajen shiga wannan yajin aiki, sai dai saɓanin yadda aka yi tsammani. Rahotanni sun tabbatar da cewa ba a samu haɗin kan waɗansu cikin ma'aikatu masu zaman kansu ba. Da a cewar shugaban ƙungiyar na jihar Comrade Kabiru Inuwa, faruwa hakan baya rasa nasaba da sanarwar da suka bayar a ƙurarren lokaci, har ma yake shan alwashin cewa za a ga canji daga gobe Laraba tunda dai yajin aiki babu fashi.
Wannan yajin aiki an kiraye shi ne jiya da yamma liƙis, kuma ba mu samu damar yin taro yadda ya kamata ba. Mun dai yi taro ne ta kan manhajar Zoom da iya mutanen da muka iya samu. Wannan rashin samun cewar mutane su ba da goyon baya yadda ya kamata a ɓangaren a masana'antu masu zaman kansu ya da rashin ba da wannan sanarwa a kan lokaci. Mun tabbatar ƙungiyoyin da suke wannan ɓangare mun ja hankalinsu akan rahotannin da muka samu, tuni ma sun fita suna tabbatar da cewar an ba da haɗin kai a wannan aiki, kuma gobe in Allah ya yarda za a ga canji a kai fiye da yau. Rashin samun labarin abu lokacin da ya cancanta yakan jawo irin wannan naƙasu, kuma insha Allah gobe za mu san halin da za mu bi a gyara wannan abubuwan.
Comrade Kabiru Inuwa kenan, shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC reshen jihar Kano. Batun yajin aikin ma'aikatan da ya gudana cikin tarin matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Wanda maganar da ake yanzu haka, karanci da tsadar man fetur na ci gaba da mamaya a sassan arewacin wannan ƙasa. Lamari kenan da ya haifar da tarin cunkoson ababen hawa a kaɗan daga cikin gidajen man da suke sai da shi a kusan naira 800 a nan Kano. Ga wanda mafa ya samu sukunin shiga gidan man kenan.
Sunana Abdulsalam Lawan. Wahala ce dai ga ta dai ake ta yi. Kaga yanzu su wannan gidajen man ma ba siya ake ba, amma gashi mun zo sun tara mutane a bakin ƙofa, sun hana kowa ya shiga. Har na zo zan shiga, kana jin dai abin da suke faɗa cewa ba za ma su sayar mun ba. Har na hakura, zan hakura in tafiya ta. Kan naira 670 ne ma kaji ake sayarwa su wannan gidan man. So gashi suna ta wulakanci ne, sun ce ba su sayarwa mutane ba saboda suna ganin su kaɗai suke sayarwa. Gaskiya duk babu dai, wannan kaɗai ne suke bayarwa. Sai da mu ta addu'a, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita. Duk da inda ka kaɗa mu gashi nan kana gani sun kukkulle gidajen man. Haka muke ta shan wahala yanzu, ga kaga ban samu ba, haka zan hakura in ya ƙare in ƙarasa gidana da turi.
Wannan tsada da kuma ƙarancin man, a cewar zauren dillalan man fetur da ke arewacin wannan ƙasa, akwai tarin dalilan da ke ta'azzara shi. Ciki kuwa har da rashin isassun kuɗaɗe a hannunsu sakamakon ƙin biyan kuɗaɗen da suke bin hukumomin gwamnati bashi. Kamar yadda jagoran zauren Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi ke ƙarin haske.
Na farko, duk wuraren da ake zuwa ake siyo man nan yanzu ya ƙara kuɗi, saboda kamar Lagos yanzu farashin man fetur ɗin nan ya kai har wajen naira 615, kamar su Warri ya kai wajen naira 600 da wajen 30, kamar su Kalaba ya kai wajen naira 620 da wajen tara. So idan ka duba yanayin yadda za a siyo shi a sa masa kuɗin mota wajen naira 50, kaga sai ya tashi maka akan wajen naira 665 zuwa da 75. So kaga dole ka gan shi a Kano ya zo da tsada. Sannan abu na biyu kuma, da yawa daga cikin makitocin mu gaskiya ba su da ƙarfin da su iya siyo man ma yanzu su kawo shi saboda tsadarsa, saboda duk kuɗaɗen da yake hannun su da suke juya shi ya makale a hannun hukumar NMDPRA ɗin nan, Nigerian Midstream and Downstream Petroleum Authority. To sun riƙe mana kuɗaɗen mu, sun hana mu tun da aka janye tallafin nan aka daina ɗauko kaya ana biyan kuɗin dako. So kullum muna fama akan su biya mu kuɗaɗen mu don mu samu mu yi amfani da shi don mu riƙa siyo man muna saidawa, amma hakan ta gagara. To wannan abin iya ɗaya daga cikin abin da yake damun makitocin mu, gaskiya ba sa iya ma su siyo man su kawo gidajen ma'aikatan su, don haka kake ganin wasu gidajen ma a rurrufe. Abu na uku kuma, tsadan man diesel. Kafin a janye tallafin man fetur ɗin nan, idan ka ba wa direba mai na naira 800,000 ya isa je ya ɗauko maka mai daga ko ina ne ya kawo maka zuwa Kano. Amma yanzu sai ka sa 1,600,000 sannan zai iya saya maka man da zaka zuba mota da su siyo man ta kawo maka. Kaga ƙarin wajen 800,000 a kai. Su kaga wannan dole ka zo shi ma ka ƙara shi akan kuɗin man da ka siyo. Saboda haka abin da ya zamanto ba kowa ne ma yake iya yin harkar ba. Manyan da suke ta ƙoƙari gaskiya suna ƙoƙari, kuma ƙoƙarin nasu ne ma yake nema su kansu abin ya fi ƙarfin su. Shine sa kake ganin gidajen manyan ma da kansu ya fara rasa mayin yanzu. Amma dai man tabbas da akwai shi a ƙasar, kawai yanayin ɗauko shi da rarraba shi ne kawai ke ba wa makitocin wahala a kai. Amma da ta neman hanyoyin da za a bi ya zama to cewa an warware abin a cikin ƙanƙanin lokaci.
Alhaji Musa Yahaya Mai Kifi kenan, shugaban zauren dillalan man fetur na ƙasa da ke kula da yankin arewacin Najeriya. Kamar yadda aka sani dai, wannan matsala ce da ke ci gaba da ta'azzara tun bayan rantsar da sabuwar gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Wanda hatta manyan gidajen da a baya suke sai da man akan farashin naira 620, bayan janye tallafin da gwamnatin ta yi, a yanzu haka sun garkame gidajen man nasu, ba wai don babu man a ajiye ba. A'a, sai don su sarar da shi ga 'yan bumburutun da ke sai da man a farashin da suka ga dama. Ire-iren waɗannan matsaloli da al'ummar ƙasar ke fuskanta dai, akwai masu ganin alamu ne da ke tabbatar da rashin samun kyakkyawan shugabanci daga waɗanda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba wa damar a zaɓa. Har ma dai a cewar tsohon ministan harkokin matasa da wasanni Barista Solomon Dalung, idan har ɓera da sata, to ita ma daddawa na da nata warin.
Domin a hange irin nasa, haƙuri da kawaicin da mutanen ƙasar nan ke nunawa akan gwamnati na daga cikin tarin dalilan da ke baiwa jagororin ƙasar damar cin karensu babu babbaka.
Halin da 'yan Najeriya suka samu kansu a ciki na kunci, wahala, tashi kuɗaɗen abinci, kuɗin sifire, kuɗaɗen makaranta, rashin tsaro, rashin abin da ma za a ci, babu abin da ta haifi wannan ba sai dai rashin shugabanci mai adalci. A duk duniya gaba da ba masu haƙuri irin mutanen Najeriya. Kuma hakurinsu ba wai tsoro ba ne, ba jahilci ba ne. Idan an shiga neman shugabanci a ƙasar nan, waɗannan shugabannin za ka gansu masu addini ne. In baka gansu a masallaci ranar Juma'a ba, ranar Lahadi su suke gaba. Idan sun samu mulki ko kuwa in sun ƙwace mulki, domin yanzu irin mulkin da ake yi na demokradiyya ba zaɓen mutane ake yi ba. Shi shugaban ƙasar na yanzu ma ya ce ba a ba da mulki ba, sai dai a ƙwace mulki. To idan sun ƙwace sun ɗaura kansu akan karagar mulki, idan waɗanda suke mulki a ƙasar nan a dukka madafan mulki daga ƙananan hukumomi har zuwa shugaban kasa, idan ba su shawarci kansu cewa ƙasar nan ta shiga cikin matsala kuma ta kumbura kamar fanke a kan mai ba, to wata rana za a waye gari a ƙasar nan da rigima wanda mafita kuma sai dai Allah. A kowane wayewan gari mutanen da suke mutuwa a ƙasar nan saboda yunwa adadin su ba lissafi. A arewa a kwanan nan an kira ni a wani kauye, ana gaya min cewa maza suna gudu su bar gidajensu ba sai da suke ba. Tunda ba za ka yi aka waye gari ba ka iya ba iyalinka abin da za su ci kuma ka zauna kana kallon su, ba zai yiwu ba. To wannan halin ne aka shiga ciki. Su waɗanda ya kamata su saya sayin daka a masawa a gwamnati nan ta yi wa mutane adalci, suna da bunu a gindi, ba za su je wajen gobara ba. Domin malamai da fastoci su suka yi tallen addini a lokacin zaɓe. Yanzu kuma addinin babu kasuwan da za a kai ta a cikin gwamnati. Saboda haka da kunya a idanunsu, dattawa na arewa adadin dattawa sun mutu. Yanzu waɗanda suka rage kaɗan ne, mutum da ya ko biyu ko uku, saura ba su da ƙarfin ba. Waɗanda ya kamata su bi bayan dattawan su saya su kare mutuncin arewa, yanzu sun zama yan amshin shata. Su suke yawo a bakin ofisoshi suna sayar da mutane domin a ba su matsayi ko abinci ko aiki. To saboda haka mun shiga cikin saka mai wuya, kuma idan Allah bai kawo ɗauki wa kasan nan cikin hanzari ba, to ina shakka makoman kasan nan ba da jimawa ba.
Barista Solomon Dalung kenan, tsohon ministan matasa da wasanni a tsohuwar gwamnatin Muhammadu Buhari. Ko da yake a nata ɓangaren cikin uzurin da sabuwar gwamnatin jagaban ke bayarwa ga mawuyacin halin da ƙasar ke fuskanta. A cewar Malam Nuhu Ribadu da ke baiwa gwamnatin shawara kan harkokin tsaro, ya kamata a san cewa ƙasar fa na cikin matsanancin talauci. Kasancewar sun gaji asusun gwamnatin karkaf babu ko sisi a ciki. Watakila dalili ma kenan da waɗansu cikin al'ummar Kano ke fuskantar matsalolin rayuwa. Har ma mutan Tsamiya Babba ke ɗora alhakin matsalar rashin wutar lantarki a wuyan jagorori da wakilan da suka dangwalawa a zaɓen da ya gabata. Kamar yadda Kamilu Inuwa ke ganin rashin kawo musu ɗauki a yanayi na duhu da suke ciki na iya bayuwa ga sake sabon lale a babban zaɓe mai zuwa.
Muna kira ga 'yan majalisunmu na tarayya da na jiha domin su dubi al'amuran Tsamiya Babba. Tsamiya Babba tana cikin mawuyacin hali, rabonmu da wuta kusan shekara 2. Ku kalle mu da idon basira domin mu 'yan Tsamiya Babba mu muka kai ku kujera. In kuma ba ku yi ba, wata rankuna nan za ku dawo. In kuka dawo kuma ko ku yi mana ko kuma mu kada ku, sannan kuma in mun kada kuma ba za mu ba ku ba sai mun kuma bin ku a gidajen rediyo muna caccaka ku muna challenging ɗinku.
To dama kafin zaɓen ba wani cikakken alkawari da kuka yi da su a rubuce ko a magance kafin ku kaɗa musu ƙuri'a?
Duk kowanne ya yi mana maganganu cewar zai zo zai duba matsalolin Tsamiya Babba. Tsamiya Babba ba mu da komai, komai a lalace yake a Tsamiya Babba. To ina kira ga ku wa'annan 'yan majalisun da na APC da na NNPP din, wallahi in dai akan wannan ayyukan ne ba ku duba mu ba, to ku kuka da kanku domin shekara 4 tana nan zuwa, ko ku gyara ko kuma mu zo.
To wataƙila mai sauraro ya iya cewa ba su daɗe, 'yan watanni ne kawai da suka kama mulkin, ba za a ɗan jira a ga kamun ludayinsu ba kafin.
To wani jira za a yi? Su yanzu da kai ga su ofis wata 3, a wata 3 me ba za ka yi na taimakon al'ummar ka ba? In baka taimake su ba, a ina aka ji sun yi wani aiki da za a ce za a ɗaga musu kafa domin sun kula da wani gurin? Dan haka mu muna kiran su su zo su kula da al'amuran mutane domin mutane ne suka raka suka je ofis ɗin. Muna kira ku gyara, in kuma ba ku gyara ba za ku karɓi hukuncin ku a hannun al'umma.
Kamilu Inuwa kenan, matashin da ke ƙoƙarin nema wa yankin Tsamiya Babba kyakkyawar makoma a wajen wakilan al'umma.
Sai dai duk wani tsanani da waɗansu cikin mutan Kanan ke fuskanta, hakan bai hana wa mabiya gwamnatin jihar yabawa da salon yadda gwamnatin ke gudanar da aikace-aikacenta ba. Cikin masu wannan yabo kuwa har da Mustapha Mamman Bature da aka fi sani da Mustapha Jarfa, da ke ganin jajircewar Alhaji Ahmad Haruna Ɗanzago a hukumar kwashe shara wata babbar dama ce da ke ƙara fito da darajar jagoran gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf a idon duniya.
Mutumin da ba a so kuma gashi a cikin gwamnati, kuma mutum mai haƙida, kuma Kwankwasiyan nan aka ce amana, amanan nan kuma dama ita gare shi ɗan zago. Hukumar kwashe sharan nan, na faɗa jiya na faɗa yau, tana ɗaya daga cikin wadda ta fito da mutunci da ƙimar Abba Kabir Yusuf A jihar Kano wallahi yanzu yau kwana 4 zuwa 5 ba a fita aiki ba.
A jihar Kano.
Shara in ka barta da rana ɗaya za ta barka da rana.
Amma me yasa ba a fita da aikin ba?
Ma'aikatan ne, daraktocin aikin kowa shi kaɗai yake yi. Zago haƙida. Sharan nan yanzu kwana 4 da ba a fita aikin ta ba, ba ƙaramin cutuwa jihar Kano ta.
Kaga kenan ya kamata yi kai maganar ya sauka daga kan kujerarsa tunda ya gaza.
Abinda 'yan jam'iyya ma duk suke ta faɗa, ka san mutane inda baka samu kuɗi ba ko inda ba za a ba kuɗi ba. Ɗauki kaman yayana ne shugaban gidan gwamnati Wada Sagagi. Aka ce Kwankwasiya amana, amana sai ɗan amana. Amma in dai zaka tattala ko ka kimanta amana in gwamna ya baka, na kar ka bari ka dinga basarere. Waccan gwamnatin ta tafi an yi kuka akan albazaranci da dukiyar al'umma. To yanzu idan gwamna bai ce Wada Sagagi iya abu kaza ba, ai bai kamata yi ba. Na mutane
Sau nawa kuma ake ganin ana cewa yayin yake kin yi?
To ai yanzu na ji ma har da masu mukamai ma a gwamnatin suna kirarin a cire shi. To Allah ya sa wawa ba mahaukaci ba ne.
Mustapha Bature kenan, inkiya Mustapha Jarfa, ƙuliƙulin da ba a gane gabanka. Shi ma matashi da masu yi ɗaurayi daga jam'iyyar hamayya ta APC ya zo ɗauke da waɗansu kalaman yabawa ga waɗansu cikin hadimman gwamnatin da ke fito da kimar Kwankwasiya. Saɓanin nasu na Gandujiya da ke cewa ɗabi'unsu na yin hannun jarirai na daga cikin manyan dalilan da suka janyo kifewar gwamnatin a zaɓen da ya gabata.
Muna ƙara gode wa gwamnatin jihar Kano, musamman makarraban gwamnatin jihar Kano, musamman in ka ɗauki wanda shi ba ma makarraban gwamnatin jihar Kano ba ne, mai kishin al'umma ne, mai son ƙaunar Rabi'u Musa Kwankwaso, mai son talakan jihar Kano. Honorable Munzali Dambazau, mutumin nan ya dadirce akan harkar NPP Kwankwasiya, babu dare babu rana, duk abin da Abba Kabiru yake so shi mutumin ne yake ɗaukar dukiyarsa. Abba Kabiru su bai sani ba zai je aiwatar da shi. Portfolio local government, yanda ƙungiyarsa ta shiga ta fita, take tallafawa marayu, take tallafawa al'umma, take tallafawa 'yan makaranta. Babu abin da za mu ce sai godiya. Kada Allah ya dawo mana da Nasiru Yusuf Gawuna ya zo ya mana mulki a cikin jihar Kano nan, bisa yanda Abba Kabiru Yusuf yake tallafa al'umma, irin su Dambazau ɗin nan suke shiga lamarin Abba Kabiru Yusuf, suke ƙara tallafa al'umma babu dare babu rana. To kaga mu a harkar siyasa babu abin da za mu ce sai godiya. Yadda su Munzali Abubakar Dambazau suke taimakon harkar nan ta Kwankwasiya, da wanda ma ba dan Kwankwasiya ba suke taimakon al'umma ba gaba ɗaya. Yanda Abba Kabiru Yusuf yake zuwa ya kai ziyarce ziyarce asibiti, haka Munzali Abubakar Dambazau yake zuwa ya shiga ya fita ya je asibiti ya makarantu a tallafa al'umma. Shine abin da ake so, amma ba ku zo ku tara kuɗi ba ku ki taimakon al'ummar jihar Kano.
Suwaye suke tara kuɗin ba sa taimako?
Musamman waɗannan 'yan jam'iyyar tamu ta APC waɗanda suke cewa Gawuna da wanda mu ko muke ganin cewa da yardar Allah, Allah kakka ba Gawuna dama ko da ta minti ɗaya ce ya zo ya mulke mu a cikin jihar Kano.
Amma ba gashi nan kuma ana ganin shari'a tana nema ta halinta ba.
To ai gani kace ana yi, ba ganin akai ba. Yanda su wani rabul Munzali Abubakar Dambazau ɗin nan suka shiga suka fita suna ta jajircewa akan harkar addu'o'i babu dare babu rana, da yardar Allah Abba Kabiru Yusuf shi za a tabbatar a kotu duk inda za su je waɗannan mutanen da izinin Allah sun gama.
Badamasi Ɗorayi kenan, ɗan jam'iyyar APC mai aƙidar Kwankwasiya. Can daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa, shugaban ƙaramar hukumar ne Honorable Hassan Garban Ƙauye ke ci gaba da ba da tallafi ga ɗaliban da ke karatu a manyan makarantu. Da a wannan karan aka jiyo shi yana raba takardun gurbin samun karatu ga waɗansu ɗalibai 60 da za su fara a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Wanda kuma ciyaman ɗin bai gushe ba yana mai yin nasiha ga ɗaliban kan su tabbatar da zama jakadu na gari a duk inda suka samu kai domin tabbatar da kimar yankin.
Akwai ɗalibai 60 da wani abu ka ɗauki nauyin su za su yi wannan jami'a ta Sa'adatu Rimi, wanda ba na jin yanzu kar zan iya gaya maka sunan mutum 10 a cikin su. Allah shi kaɗai ne zai biya mu. Ina amfani da wannan dama ina taya wannan ɗalibai murna, ina fata Allah zai ba ku ilimi mai albarka. Ina ba ku shawara ku zama wakilai na gari a wannan makaranta, domin duk abin da kuka yi za a kalli 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso ne suka yi. Kuma kamar yadda aka yi bayani, dukkan ku ba wanda zai biya ko kobo kuɗin makaranta daga nan har ku gama, ɗauki nauyin wannan kuɗin karatu.
Muna da irin wannan ɗalibai, ina jin akwai first batch, akwai second batch, ina jin su ma sun kai kusan su 60 a wannan makaranta, already suna makaranta suna wannan karatu. Su ma duk mun biya musu. Akwai a tarasu, ina jin kusan su 50, wasu ma an ba su labarin sun gama, su ma duka mun biya shekara 3 da suka. Akwai a health technology ta Bichi, akwai first batch da second batch. Ran nan first batch sun kawo min ziyara gida, kamar da mai girma sakatare ya faɗa, ya je ya wakilce mu an yaye su. Sun yi jarabawa ƙarshe, sun zana national exam, sun gama. Yau dukkansu a makwabta ana neman ƙarin ruwa, allura, ba da magani, duka sun iya, sun zama cikakkun malaman asibiti. Abinda suke jira kawai a ba su license ɗinsu bayan fitowar jarabawa domin su samu ayyuka a asibitoci daban-daban don su fara aiki. Wannan first batch da suka gama, za mu kira su kwanan nan domin musu alƙawari da suka kawo mana ziyara, za mu biyo kowannen su magani na ₦100,000.
Honorable Hassan Garban ƙauye kenan, shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. Duka da daga yankin na Kumbotson mun karɓi bakuncin Nura LY gurin gawa da ke ganin lokaci yayi da ya kamata a ce masu hamayya da wakilin yankin a tarayya Honorable Idris Ɗankawu sun zub da makamansu. Musamman maganin yadda gaskiya ta tabbata daga hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta zartar.
Matuƙar godiya ga Allah da Allah ya tabbatar mana da kujerunmu ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Muna farin ciki da murna ba ɗan kaɗan ba. Sannan kuma muna ƙara godewa Allah da aka karɓa ma a kotun farkon, domin ya zame mana alkhairi, ya haska mana abubuwa da yawa wanda muka gani, mun ga masoya, mun ga makiya. To yanzu dai Allah ya tabbatar mana da nasara. Kiran mu yanzu kowa duk wanda ya nuna kiyayyarsa da waye, to Allah ya tabbatar, kowa sai ya taho a haɗu a tafi nasara. Allah ya ba ɗan kawo.
Ku abun ba zai zama muku abun kunya ba a ce an taɓa zargin wakilinku da yin wani abu na ba daidai ba a baya?
Ai duk wanda yake wannan zargin to sani ne ma bai san waye wakilinmu ba. Shi daman dan hauma hauma ne, ko ta yaya tono laifi ya dora mutum dan ya karɓi kujera, tsohon dan majalisar mu.
Waye ɗan hauma hauma?
Domin shi tun da yake cin wannan kujerar bai taɓa cin kujera ba, sai dai ya buga buga ya yi waye waye ya ci ya ci zaɓe. Daman a baya na gaya mai wannan karan babu wani abu da za a yi wa mutane aran hannu da waye, to Allah ya tabbatar mana, sai dai su yi haƙuri. Sannan ina godiya da Abubakar Bala, irin ƙoƙarin da yake dan takarar ciyaman ɗinmu, to muna mai tabbatar mai mu mutanen ɗan kawu za mu saka mai da alkhairi da alkhairi kamar yadda ya mana in Allah ya yarda.
Tun yanzu ɗan kawo yana da ɗan takara kenan a batun shugabancin ƙaramar hukuma?
Ba magana ɗan kawu yana da ɗan takara ba, ai mu muna da ra'ayi kuma mun san waye ya taimaki gidan, saboda haka mu ma za mu iya yin mu mu taimake shi don ya tabbatar da ya samu wannan kujera ta ciyaman in Allah ya yarda.
Matashi Nura LY gurin gawa kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin jagoran shirin Nasiru Salisu Zango da ragowar abokan aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Umma Suleiman. Ni Salisu Baffayo da na shirya na gabatar ke fatan mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.